Turƙashi. Mai sauraro, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo dai, da fari al'ummar jamhuriyar Nijar cike take da taya 'yan uwa 'yan Najeriya jimamin faduwar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, kuma shugaban ƙasar ƙungiyar ECOWAS, ɗan shekaru 72, ya faɗi ne dai a jiya yayin da ake taron ranar farin ciki ta cikar shekara 25 da fara dimokuraɗiyya a Najeriya. Bola Ahmad Tinubu ya yanke jiki ya faɗi yayin da yake ƙoƙarin hawa mota ƙirar a kura wacce za ta zagaya da shi a cikin filin Eagle Square domin fareti da kuma ɗaga hannu da kuma jinjinawa al'ummar da suke cikin wannan fili. Sai dai jim kaɗan bayan faɗuwar tasa sai jami'ai suka yunƙurin taso shi daga faɗuwar da ya yi, kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo. To a don haka dai al'umma ma a Najeriya suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan faɗuwa da shugaban ƙasar ya yi, yayin da wasu ke ganin faɗuwar ma da ma ya fi haka, wasu kuma ke ganin abin ajimanta ne. To daga jamhuriyar Nijar dai wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya su ma sun tofa albarkacin bakinsu dangane da faduwar shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu, kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, duk da tsamin dangantaka da take tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyar AES baki ɗaya. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ɗora maka wannan saƙo a taƙaice a gurguje. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa mu da shugabanni nagari adalai kuma masu kishin mu, ya kuma tsare gaba, ya kuma sa su fahimci gaskiya wajen yi wa al'ummar su adalci, su yi koyi da dukkan mazan jiya waɗanda a yanzu haka ake jinjina musu, ake musu addu'o'i na nasara. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
The special guest of honor and reviewing officer for today's historic occasion, His Excellency President Asiwaju.
'Yan uwana Nigerian, za mu zo a Najeriya. Yau ne ranar demokrasi a ƙasar Najeriya. An zo ana wannan taro na demokrasi a ƙasar Najeriya, ranar demokrasi le 12 juin 2024, 12 ga watan shidda na 2024. Can mota irin wannan wadda ake hawa domin shugaban ƙasa da ita yake hawa ya ɗan zagaya bisa ga abun nan yana gaida mutane. A can Tinubu ya kama mota sai ya kwaɗi. Ya kwaɗi wurin shi kama wannan ɗan iskali wanda ake hawa a hau mota, gaba ɗaya sai ya kwaɗi. Wanda wannan muna mai fata Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa kuma bai ji ciwo ba. Saboda wannan abu ba abin dariya ne ba, 'yan uwana, ko gaban za Tinubu cizo ne, to muna mai fata Allah ya bashi lafiya. Ranar murna ta koma ranar kuka, domin babban mutum ya yi faɗuwa irin haka, to za a ji ciwo, saboda ko ba komi ba an mayyanta. Ranar da Tinubu yake farin ciki, ranar da demokrasi take farin ciki a Najeriya, a ranar kuma shugaban ƙasar Najeriya ya yi faɗuwa wadda ba a samu wani shugaban ƙasa ba wanda ya taɓa irinta ranar murna. To Allah ya sa mu dace, amin sun amin. Tinubu, Allah ya ba da lafiya.
To wannan kenan. Mai sauraro, a jiya ne dai Najeriya ta cika shekara 25 da samun rana fara demokuraɗiyya, wadda a yanzu haka dai aka cika shekara 25 da fara demokuraɗiyya a Najeriya ba tare da an samu tasgaro ba ko wani juyin mulki a Najeriya, kamar yadda aka samu a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai wannan juyin mulki a waɗannan ƙasashe dai al'umma na sayabawa, yayin da a Najeriya, kamar yadda kuka gani, Al'umma dai ba sa yaba wannan demokuraɗiyya ta shekara 25 domin suna ganin cewar ba abin da ta amfanar da al'umma. Sai gashi a ranar bikin demokuraɗiyyar, shugaban ƙasar kuma shugaban tafiyar ECOWAS Bola Ahmad Tinubu, ɗan shekara 72, ya yanke jiki ya faɗi a dab da hawa kan wani mambari da yake ƙoƙari ko mu ce hawa mota ƙirar a kura wacce za ta zagaya da shi a cikin filin taron da ake yi na Eagle Square da ke Abuja. Wannan lamari dai ya haifar da kace na ce da kuma ya matsa hazo dangane da faduwar ta shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu. Wasu al'umma dai suna murna dangane da wannan faduwar domin shugabancin Bola Ahmad Tinubu bai amfanar da su komai ba, yayin da waɗanda suke 'yan gaba-gaba kuma suke ta karewa suke ganin wannan ba faɗuwa ba ce, tsautsayi ne kuma yana kan kowa. Wannan lamari dai muna fato Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da ganar da shugabannin al'ummar Najeriya baki ɗaya waɗanda suke mulkan Najeriya domin cika shekara 25 da aka yi da samun demokuraɗiyya a Najeriya. Mu dai 'yan ƙasa 'yan Najeriya masu fafutuka don neman abinci za mu iya cewa ba abin da demokuraɗiyyar ta amfanar da al'umma, domin in ka garzaya batu na ilimi ba abin da ake yi akan wannan lamari. Haka zalika in ka tafi batu na lafiya ba wani abu da ake yi a wannan lamari shi ma. Uwa uba batu na security, na tsaro kenan a Hausance, shi ma ba abin da ake yi, balle mu ce al'umma an tsare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Bare kuma ka tafi magana ta ruwa, wutar lantarki da shauran al'amura na gudanar da rayuwa. A duk shekara 25 nan dai talakan Najeriya ba abin da ya gani, lamarin sai dai ni asu tare da kira ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame akan wannan lamari. Tuni dai mutanen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka fara kurɓar roman demokuraɗiyyar juyin mulki. Tuni suke ta yabawa da kuma jinjina musamman ma ga Jiran Abdurrahmani Tchiani, duba ga yadda ya tumɓukar da demokuraɗiyyar ya kuma kawo sauyi a jamhuriyar Nijar, ya kuma ƙoƙarin ci gaba da tallafawa da kuma ƙoƙarin kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya riko da hannayensa wajen kawo al'ummar Nijar zuwa ga turba madaidaiciya da kuma taimaka musu. Najeriya kuma Allah ga mu ga ka, Allah mun barka da dukkan waɗannan shugabanni namu, Allah ga ka ga su. Allah kai mana gamdakatar, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Shekara 25 da demokuraɗiyya ba abin da muka amfana sai dai la haula wala quwwata illa billah. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacin ka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararra domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Dukkan ilahirin bidiyoyin da za mu ci gaba da ɗora muku a wannan tasha ta mai albarka, wannan za mu ce sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.